Wasu iyalai kenan da suka fito suna kuka suna neman ɗauki kan wata shari'a da suke yi da wasu da ake zargi da sace musu ɗiyarsu mai shekaru 12 tare da mayar da ita addinin Kirista da kuma ɗaura mata aure ba tare da amincewar iyayenta ba. Iyalan sun kuma zargi wani alkalin babbar kotun jihar Kano da nuna musu rashin adalci a yayin da ake ci gaba da sauraron shari'ar. Lamarin da suka ce ya ƙara jefa su cikin damuwa da tashin hankali. Mahaifiyar yarinyar, 'yar asalin ƙaramar hukumar Kibiya, ta bayyana mana cewa tun shekaru 2 da suka gabata aka ɗauke musu 'yar tasu a lokacin hutun makarantar kwana. Ta ce bayan ɓacewar yarinyar ne sun shiga neman ta ruwa a jallo, suna zagayawa gidajen 'yan uwa da abokan arziki tsawon lokaci ba tare da sun samu labarinta ba. A cewarta, daga bisani ne suka gano cewa yarinyar na zaune a gidan wata mata da ake yawan zarginta da safarar yara a yankin. Abin da ya fi girgiza iyalan, a cewar mahaifiyar, shine yadda suka tarar an sauya addinin yarinyar tare da ɗaura mata aure da wani mutum Kirista, duk da cewa har yanzu yarinyar bata kai munzalin aure ba. Mahaifiyar ta ƙara da cewa yanzu yarinyar na da shekaru 14 kacal, domin tana da shekaru 12 ne lokacin da aka ɗauke ta. Wannan ne yasa suka garzaya kotu domin neman haƙƙinsu da kuma dawo da 'yar tasu gida.
Suka sace min ita shekara wata 3 kenan ne ta faman kuka, ga ya kukan nan ma ya zama min da bacin rai a zuciyar na tawa gaba ɗaya, sai kasu ji sosai da sosai. Mun zo an kawo ta nan, daga kawo ta aka karɓe ta, daga karɓe ta suka zo suka karɓe min ita kawai kawai. Da suka karɓe min ita, nace to ni gaskiya.
Daga ina aka kawo ta?
Sun kai ta na ne gurin Hannatu.
Wace ce Hannatu?
Hannatu Nariya.
Wata ce daban?
Eh, Hannatu ce duk iyalin da ka sata.
Hannatu?
Wata ce.
Yar Kirista ce.
Wata ana ce mata Hannatu.
Ba ta da miji.
Ita a cikin garin, ko in ce na yankin namu dai, ita ce wata idan Kiristoci sun zo sun ɗauko ɗa musulmi, za su je su kai ta, za su je su kai nan gidan ne domin su zo su dinga masa allura ne zuwa haka wasu dai maganganu.
Kuka san tana. Sai dai iyalan na zargin ana yi musu hanya-hanya a shari'ar, har ma suka bayyana damuwarsu kan yadda alkalin kotun ke tafiyar da karar.
Abin da ya faru da suka yi ta, sun mata allurori tana ciki wata 1. To sun mata ciki, ita da kanta take faɗa mana cewa sun mata allura, kuma sa'an sun bata ƙwayoyi, sa'an kuma sun bata wasu abubuwa cikin kwalbobi wanda yake da duk mutumin da ya sha kansa zai bugu, ko da ƴan uwansa ne haka ba zai iya fahimta su ko kuma a har ma su tare da su ma. To ta nan ne muka samu ke samun amsoshin magana, take cewa ana kai kanwata Mansura har muka zama tare da guri ɗaya har tsawon ita kuma tsawon shekara ta 2 tana nan gidan, har da wajen wata 4 kenan tana cikin gidan ba tare da mu iyayenta mun sani ba ko kuma mu iyayenta mun sani ba. Gwamnan jihar Kano da sarkin Kano da Sarkin Rano da kuma ainihin Garba Shehu Kwamba da Kabiru Alaska Rurum da kuma Kawu Sumaila da su taimaka mana a karɓo mana wannan yarinya daga cikin wannan kunci da ake ciki, a kwato wannan yarinyar mahaifiyarta yancin da take da shi na wajen haƙƙi akan yarinyar ta kwata kwata shekara 14 kenan.
Ɗaya daga cikin dangin yarinyar ya yi kira ga gwamnatin Kano da hukumomin tsaro da masu kare haƙƙin yara da su shiga lamarin domin tabbatar da adalci tare da ceto yarinya daga halin da take ciki.
Wannan ya saba doka kamar yadda su masana shari'a suka faɗa. Kuma duk da hakan kuma a hakan ake tafiya, kuma kotun kusan yanzu kusan wata 3 kenan ana ta yi. Kuma alkali ya ƙi ya bada, ya fahimci kuma matsala ne, ya fahimci kuma babu gaskiya a ciki, amma kuma yana goyon bayan su a maimakon ya goyi bayan gaskiya. Abin da yake nuna mana haka shine ya ƙi ya ba wa lauyan dama ya yi magana tun a lokacin, sannan kuma yana ta so lalle sai an yi sulhu. Muka zo kotu aka ce za a zauna a can ba. Lokacin da za a zauna a can ba ɗin sai ya ƙi zama, sai ya tafi gida. Saboda haka sai ya ce mu same shi a gida a yi sulhu a can. Muka same shi a can gida, muka tafi da lauyoyinmu, muka je gidansa aka zauna. Lauyanmu a lokacin yana magana, yana so ya faɗi laifukan da aka yi cewa an sace yarinya an yi kaza, sai ya ce ya daina yin wannan magana, yana dawo da magana baya, ana so a yi sulhu ne. Saboda haka sai ita mahaifiyar Mansura sai ta ce ita bata yarda da wannan sulhu da za a yi ba, ita kawai dai a bata yarta, in ba a bata yarta ba shine abin da ba daidai ba, saboda haka abin da yake daidai kawai a bata yarta. To shine dai ya yi ƙoƙarin ya bada wasu ma 'yan kuɗaɗe a lokacin dan ya rarraba mana kuɗi haka, muka ƙi karɓa, shi lauyan mu sai ya ce a karɓa.
Alƙalin wani kotu ne?
Alƙalin Federal High Court 3, saboda haka sai ya ce a karɓa, sai ya ce wai sadaka ne. To mu akan wannan muna so mu sanar da hukuma ko manyanmu kamar gwamnan Kano da sarkin Kano da sauran hukumomi da suke da haƙƙi, lalle lalle mu taimaka wajen ƙwato ma wannan baiwa Allah haƙƙinta, wanda abubuwan sun faru a baya da yawa wanda duk ana barin su suna tafiya a haka. To amma wannan gaɓar dai gaskiya ba za mu bari ba insha Allah. Za mu yi ta bibiyar har sai mun ga abin da Allah zai yi insha Allah a ciki.
Yayin da wannan lamari ke ci gaba da ɗaukar hankalin al'umma, iyalan yarinyar na ci gaba da kira ga hukumomi da su tabbatar an yi musu adalci tare da kare haƙƙin wannan ƙaramar yarinya domin kaucewa aukuwar irin wannan lamari ga sauran yara a nan gaba.